أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A mai gabatarwa ya yi gabatarwa da take cike da kyakkyawan zato. Ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu fi yadda yake zaton mu.
Amin.
Abinda kuma muke da shi na kurakurai waɗanda ba su sani ba ko bai sani ba, Allah ya gafarta mana.
Amin.
Kada kuma Allah ya kama mu da abin da yake faɗa ko kuma ake faɗa a kanmu. A na ji ya ce yau 19, to amma ni a lissafi ina tunanin yau 20. 20 ga watan 12 miladiya a hijiriya 1436. Amma ka duba kalanda, ina ji 21 za a gani. A 3 ga watan 10 2015, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wannan masallaci na Masjidil Ansar, wannan unguwa ta Tudun Bojuwa, a cikin wannan ƙaramar hukuma ta Fage. Matashiyar abin da za mu tattauna shine darussa daga rayuwar magabata. Amma ina fatan za a yi min uzuri, ba zan yi doguwar lacca ba, saboda na tashi da ciwon ido, kuma kasancewar an sanar shi yasa na ga ba zan iya ba da uzuri ba, amma alal hakika a takura nake. To don haka dan abin da na iya faɗa sai a yi haƙuri da shi, sauran kuma wala Allah gaba a ɗora. Kalmar magabata na ƙwarai da larabci akan ce as-salafus salih. As-salaf shine duk wanda ya gabace ka, wanda ya riga ka, to shi salaf ne naka a larabci. Misali kamar kakanninmu, kun ga sun riga mu rayuwa sun wuce, to za mu ce hum salafuna, su magabatanmu ne. Wannan a yaren larabci. Idan an ƙara as-salihu, to sai ya zama wanda ya gabace ka kuma ya zama nagartacce. Don an ce as-salafu salih a gurin malamai, abin da suke nufi magabata na ƙwarai sukan fara tun da kan sahabbai da almajiran sahabbai tabi'ai, da almajiran tabi'ai su ne tabi'ut tabi'ina, da almajiran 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 sahabbai tubba'ul atba, da ma duk wanda ya biyo kan tafarkin su ya zama tare da su a aqida, tare da su a wajen aiki, tare da su a fahimtar addini har zuwa ranar sakamako, wanda ya shiga cikin magabata na ƙwarai. Shi yasa a yanzu zaka ji wani yana cewa kansa as-salafi, yana nufin ya danganta kan shiga waɗanda suka gabata. Ma'ana shi mai tafiya ne, mai bautawa Allah ne a bisa Alkur'ani da sunna kan fahimtar waɗancan magabata na ƙwarai da suka wuce. Akan ce as-salafiyya ana nufin jama'ar da suke bautawa Allah a bisa Alkur'ani da sunna akan fahimtar magabata na ƙwarai. Da haka a cikin a nan idan mun ce as-salafus salih, magabata na ƙwarai, ajin farko su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su muke nufi da magabatanmu na ƙwarai. Sai duk wanda zai bi tafarkin su, sawa'un ya zauna da su kamar tabi'ai kenan, ko bai zauna da su ba ya zauna da almajiransu kamar tabi'u tabi'ina, ko kuma a'a bai ma zauna da su ba, bai zauna da almajiransu ba, bai zauna da almajiran almajiransu ba, amma kowane ƙarni ya zo ƙoƙarin shi ya bi abin da magabata suka tafi a kai, to wannan ana kiran shi as-salafus salih. Shi yasa za mu iya buga misali a cikin wannan lacca tamu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu iya bugawa da tabi'ai, za mu iya bugawa da almajiransu, za mu iya bugawa da ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda suka shahara wajen ilimi da tsoron Allah da bin tafarkin magabata na ƙwarai. Da haka an ce magabata na ƙwarai, to duk wani wanda ya zama akan abin da manzon Allah yake kai da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ana kiran shi magabaci na ƙwarai. To me yasa muka ce darussa daga rayuwar magabata na ƙwarai? Saboda duk al'ummar da ba ta da magabaci, to wannan al'umma ta lalace ko ta kama turban lalacewa. Musamman a addinance, dole ne ya zama kana da wani wanda zai ga madubi da kake kallo, wanda shi kake koyi da shi. Mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a garin Makka shekara 13 yana kira zuwa ga tauhidi.
Ya zo garin Madina ya rayu shekara 10 yana karantar da mutane addini da tauhidi da sallah da hukunce-hukunce da abubuwa. Shekara 23 ɗin nan da yayi ta ne tare da wasu mutane da Allah ya zaɓa masa. Waɗannan mutane su suke ganin abin da manzon Allah yake aikatawa, su suke jin abin da manzon Allah yake faɗa, su suke tafiya tare da manzon Allah su aiwatar da abin da Allah ya ce a aiwatar. Waɗannan su ake kira sahabbai. To waɗannan wanda duk zai zo baya, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu ko ja, ya bar wannan rayuwa ta duniya, ya koma zuwa ga Allah, kamar yadda Alqur'ani ya tabbatar, kamar kuma yadda tarihi ya tabbatar, kuma abu ne da ba mai inkarin shi. To kun ga wanda suka rayu da manzon Allah yanzu, duk wanda yake so yi addini dole dole ya karɓa a gurin su. Shi yasa da tabi'ai suka zo sai suke koyan ilimin addini a gurin sahabbai. Da haka ta nan suke jin me manzon Allah ya faɗa, me manzon Allah ya aikata, me manzon Allah ya ce, me manzon Allah ya umarni, a nan suke koyo. Sahabbai karewa suke yi, su ma suna tafiya, yau wannan ya mutu, gobe wannan ya mutu, har zuwa shekara ta 100 da wani abu bayan hijira sahabban manzon Allah sun kare. Daga shekara ta 110 duk sun kare, babu su. To wanda suka zauna da su, su ake kira tabi'ai. Su kun ga su sun karɓe ilimin su gurin sahabbai, su kuma za su haifi 'ya'ya da wanda za su zo, su kuma suna koya gurin su. To ta haka al'amari yake tafiya, kamar yadda manzo Allah yake cewa sahabbai: tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Za ku je kuma za a ji a gurin ku, kuma za a ji a gurin wanda yake ji a gurin ku. To wannan tasalsuli din haka yake ta tafiya har zuwa yau. To dole ne idan kana so ka fahimci addini na musulunci, to sai ka bi wannan tsarin, sai ka bi wannan matakin. A ilimi na addini ya sha bamban da ilimin makan zamani. A ilimin zamani wani sa'in akan kai matsayin da ba a san tsohon abu. Yanzu wanda yake karantar abin da ya shafi ilimi na zamani, ko injiniyarin, ko likitanci, ko wani abu makamancin wannan, ko harkar da ta shafi tsirrai, ko wani abu makamancin wannan, za ga yanzu in ma rubutu mutum yake, idan ya ɗauko abin da aka yi shekara 10 baya, sai malamin sai ce wannan ya zama tsoho, ka mana sabo. Shi yasa duk magana da zaka faɗa, ka faɗi shekarar da aka yi kaza. Idan maganar wani ce ka ciro, sai ka sa shekarar da ya magana. To amma addini ba haka ba ne. Tsohon ya fi komai, ya fi zama asali, ya fi zama tushe. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa: man kana mustannan falyastanna biman qad mat, fa innahum ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ulaika abarru hadhihi al-umma, ulaika a'lamu hadhihi al-umma, wa abarruha quluban wa amaquha ilman. Yake cewa duk wanda zai koyi, koyi da wanda ya riga ya mutu. In dai koyi za ka yi addini, to duba wanda ya riga mutu ka kwaikwaye shi. Yace domin wanda yake raye la tu'man alaihi fitina, ba a amince masa fitina. Wanda yake rayuwa ba lallai mutu kan addinin ba. Idan kana koyi da shi, daga ba zai iya zuwa ya bijire. Nawa ne suka ɗauko ka tafiya kan sunna suka banɗare, wani ya ridda, wani ya koma bid'a shi, wani ya koma kaza. To in kana koyi da shi, kaga an samu matsala. Sai ce amma kai koyi da wanda ya riga ya mutu akan tauhidi, akan sunna, akan aiki na ƙwarai. Sai ce to waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kanu abarra hadhihi al-umma, sun fi kowa biyayya a cikin wannan al'umma. Wa a'maqaha ilma, sun fi kowa ilimi a cikin wannan al'umma. Wa abarraha quluba, sun fi kowa kyan zukata a cikin wannan al'umma. Yace Allah ya zaɓe su dan su zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga sai ya ce kai koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ahmad, Imamu ahli sunnati wal jama'a, yana cewa usulus sunnati indana at-tamassuku bima kana alaihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu. Yace tushen sunna shine riko da abin da manzo Allah yake kai da abin da sahabbansa suke kai. To dan haka dole ne idan muna so mu zama muna kan abu nagartacce, mu dinga duba na bayan mu, muna koyi da su. Dole ne zama muna jonuwa da su. Kuma wani abin da mutane da yawa ba sani ba, a duk al'ummu da ake da su, a duk addinai da ake da su, ba wanda suke da kyakkyawan tarihi irin al'ummar musulmi. In kana maganar Yahudu, tarihin su bai da kyau a wani zamani cikin zamana. In kana maganar Nasara haka. Amma in kana so ka samu al'umma da ke da kyakkyawan tarihi da za ta ɗauke ta alfahari, to a cikin al'ummu, al'ummar musulmi ce gaba. Sannan kuma a cikin al'ummar musulmi, Ahlus sunnati wal jama'a ne gaba. Su suke da taurari waɗanda a ko ina suka ɗaga su, sun isa a kalle su, sun yi zama abin kwatance. Duk wannan abin da ake canzawa, inda mutum zai karanta tarihi, hakikanin tarihi, sai ma ya mamakin wata magana da ake yi.
Idan yanzu misali yanzu a halin da muke ciki, kaga yanzu in ana maganar ta'addanci sai a ce musulmi, in ana maganar a kisa sai a ce musulmi, in ana maganar fada sai a ce musulmi. Har ma waɗanda suke makiya addinin suna yaɗa cewa musulunci fa ya yaɗu ne da kaifin takobi, ba wai da salama ba da aminci aka yaɗa shi ba. Wanda kuma in ka karanta ne sai ga ba al'umma da take da tausayi da jin kai da salama da aminci irin al'ummar musulmi. Hatta jihadi a musulunci in ka duba ba an shar'anta jihadi ba ne dan a kashe, an shar'anta jihadi ne dan a kare addinin, a baiwa addinin kariya da ma'abota addinin, kuma a yi ƙoƙarin jawo wanda bai fahimci addinin bai shiga cikin addinin. A jihadi ne a musulunci aka ce in ka sa mutum a gaba, ko da a filin daga kuka haɗu, ya kashe wane, ya kashe wane, ya kashe wane, sai kuka yi ido huɗu da shi, sai da ka ɗaga takobi za ka sare sai kalmar shahada, a musulunci aka ce ka ƙyale shi, duk da yayi wannan ɓannan, duk da a filin daga ne inda zai iya zama yayi kalmar dan tsoro. To kaga babu wani addini da yake da irin wannan sai addinin musulunci. Musulunci ne yake da wasiya da yake wa mabiyansa idan za a tafi jihadi: kada ku kashe tsoho, kada ku kashe mace, kada ku kashe yaro, kada ku yi musla, in an kashe mutum kada a yanke kunnen shi ko kabar shi ko wani abu. Duk musulunci ya hana wannan. Musulunci ne ya hana yin azaba da wuta, ka kona mutum da wuta. Musulunci ne yake cewa inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla. Manzo Allah ya ce Allah ya rubuta kyautatawa akan dukkan komai, idan za ku yi kisa ku kyautata kisan. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa wukarsa, wal yurih dhabihatahu, ya ma'ana hutar da dabbar da zai yankar. A musulunci ne ake da wannan. A musulunci ne ake da jin kan da ya wuce kan mutane ya kai kan zuwa dabbobi. Manzon Allah yana zuwa wani waje, wani raƙumi ya zo daidai kunnan manzon Allah, daidai ya gaya wa manzon Allah wasu abubuwa. Manzon Allah ya ce waye mai wannan raƙumin? Ya ce ni ne. Manzon Allah ya ce ya ka kukanka kana wahal da shi, kana sozarta shi. Da haka manzo Allah ce waɗannan dabbobi ko hausu suna lafiya kalau, ku ƙyale su cikin aminci da salama. Da a cikin musulunci zaka sami irin wannan. To kaga addini ne ashe da yake da abin da mutum zai alfahari. Ka duba waɗanda aka kashe a yaƙin Badar, kafirai, da wanda aka kashe a yaƙin Uhud, da wanda aka kashe a Ghazwatul Ahzab, da waɗanda aka kashe a guri kaza, dukkan tattara suka ga adadin me zai baka. Wanda a yanzu waɗanda suke sukan musulunci din sun kashe miliyoyin waɗannan. To kaga ashe addinin musulunci shine addinin da mai shi zai alfahari a duk inda yake. Abin da yasa muke jin tsoro muke ja da baya, na ɗaya an fi mu baki. Bahaushe na cewa kuma dokin mai baki ya fi gudu. Yanzu kai za a daka, kuma kafin kai wani abu kuma a je a kai ƙararka. To yanzu haka musulmi muke rayuwa. Kababen yaɗa labarai yanzu a duniya waɗanda su ake juya aka na duniya, mafi yawancinsu ba na musulmi ba ne. Na musulman kuma sun zama su ma suna farfaganda ne ga abin da waɗancan suke so. Sai aka waye gari aka canza abin ya juya. Amma in ba dan haka ba, babu wata al'umma da za ta yi wa al'ummar musulmi ma'ana alfahari da waɗanda suke magabatan da sai al'ummar musulmi. To da haka muka zaɓi mai magana akan darussa daga rayuwar magabata domin mu ga hanyar da za mu dosana mu bi kuma mu cimma abin da yake na gaci. Magabatanmu a kowane fanni za ka ɗauke su akwai darussa mai yawa cikin rayuwarsu. Kowane fanni za ka ɗauka. Idan za ka ɗauki fannin abin da ya shafi ilimi da ilmantarwa da aiki da ilimi, misalai suna nan birjik. In ka ɗauki fannin abin da ya shafi a ciyarwa a addini, misalai na nan birjik. In ka ɗauki abin da ya shafi ‘yan uwantaka, misalai na nan birjik. Da haka kowane babi ka ɗauka misalai suna nan birjik a rayuwar magabata, sai dai mu ɗauki ɗaiɗaikun abubuwa, ba za mu iya ɗaukan komai da komai ba. Abu mafi mahimmanci a addinin musulunci shine ilimi, sanin Allah. Bayuwa a musulunci ka bauta wa Allah yadda yake so ba tare da kayi karatu ba komai kankantarsa. Dukkan musulmin da ya balaga, mace ko namiji, wajibi ne yi sallah. To alal aqalli yanzu ya wajabta akan shi ya san duk abin da zai sa sallarsa ta zama karɓaɓɓiya. Ya san abin da idan yayi sallar shi ta ɓaci. Kun ga a nan batun ilimi ya shigo. Wajibi ne musulmi idan ya balaga, ba wani uzuri na shari'a ya kange shi mai azumin watan Ramadan. Ashe wajibi ne ya san hukunce hukuncen azumin, alal aqalli me yake gyara azumi, me yake bata shi. Ta nan zaka ga a musulunci bai yiwuwa ka rayu baka san komai ba. Alal aqalli sai ka san wasu abubuwa ko ya suke. Wannan shine tsarin addinin. Zaka yi sallah, zaka karanta alqur'ani, zaka iya karanta fatiha, zaka karanta ƙananan surori. Da haka in ka ga musulmi ya zama jahili gaba da baya, to bai bi koyarwa addinin ba da yadda ya kamata. In ya bi koyarwa addinin, Zai iya. Shi yasa ka duba iyayenmu na baya. Babu ilimin zamanin, amma akwai ilimin Muhammadiyya. Zai rubuta maka wasiƙa da ajami, baƙaƙen larabci ne, amma san yadda zai mai da su da Hausa ya rubuta. Duk wanda da yana yin wannan a lokacin malami ne, yayi karatu. In bai karatu ba zai iya wannan ba, ba zai san gawau ba, ba zai san gata ba, ba zai san zaira ba, ba zai san takuri ba, ba zai san ƙahuwo ba, ba zai san waɗannan abubuwa ba sai yayi karatu. To kaga ashe karatun da ya kai shi wannan mataki din. To daga nan har tafiya ta tafiya, yanzu ne da tafiya ta tafiya aka watsar da wancan rubutu na ajami, aka dawo ana yi da baƙaƙen ma'ana turanci. To yi kuma da waɗancan baƙaƙen yana gwada maka tasirin musulunci a tare da wannan al'umma din. Domin waɗannan baƙaƙe ai ba na Hausa ba ne, na larabci ne. Baƙaƙen larabci ne ake rubuta su nafsin yadda Laraba suke rubuta. To ya aka yi suka iya wannan? Saboda su musulmi ne. Shi yasa musulunci dai inda ya sa kafa shi, karantarwa tana tafiya tare da shi. Ko da 'yan kasuwa suka kawo musulunci wasu garuruwa, to za ga kuma sun kawo shi tare da karantarwa, ko da wani littafi, ko da wani malami, ko da wani abu makamancin haka. To don haka idan muka ɗauki ɓangaren ilimi, za mu ga misalai yana nan da yawa da magabatanmu suke ba ilimi mahimmanci. Mu koma cikin sahabbai mu gani. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Shi da wani makocinsa a garin Madina sai suke yin tanawu. Me ya tanawu? Shine yau wannan yana nan, gobe wannan baya nan. Sai suke yin wannan tanawu din a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda hadisin yana cikin Bukhari, kitabul ilmi, babu tanawub fil ilmi, babin da yake nuna halaccin yin haka. Sayyidina Umar ya ce idan yau ni na zo majalisin manzon Allah, zan ji da abin da manzon Allah ya faɗa, zan ga da abin da ya aikata. Zan je in gaya wa abokina, shi zai tafi harkokin shi. Sai in je in same in ce to yau a majalisin manzon Allah da daddare kenan an yi kaza, an yi kaza. Gobe kuma Sayyidina Umar zai tafi harkokin shi. Shi kuma zai zo ya ji da abin da manzon Allah ya aikata, sai kuma ya ga Sayyidina Umar in sun haɗu da daddare a gida. Kaga tanawub ne wannan, kwaɗayi ne wajen neman ilimi. In ba sahabbai ba, in ba a cikin sahabbai ba, ba lalle ka sami irin wannan ba. Kaga wannan darasi ne da ya kamata mu ɗauka. Idan ya zama Sayyidina Umar mutum nabi a cikin wannan al'umma, in ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Abubakar, sai Umar. Idan har ya zama yana yin irin wannan, to ina ga kai gani? Ashe min babi aula ya zama ba ilimi muhimmanci. Muna zuwa mu karance shi, muna zama inda ake karantar da shi. In Sayyidina Umar yana yin wannan. Abdullahi dan Abbas yana cikin ƙananan sahabbai ta ɓangaren shekaru. Amma idan ka karanta tarihi, yana cikin manya-manyan malaman sahabbai. Har ana ce masa habru hadhihi umma, ko hibru ko habru da ana faɗa. Ma'ana wanda yake tekun ilimi na wannan al'umma din. In ka karanta tarjamar sa, tarihin za ga yadda ya samu ilimin. Imam al-Hakim cikin al-Mustadrak ya kare waya Abdullahi dan Abbas yake cewa yayin da manzon Allah ya bar duniya, sai na cewa wani mutumin Madina, al-Ansar, sai na ce masa zo mu je gurin sabon manzon Allah mu yi karatu. Sai wannan mutumin Madina ya ce ajaban laka ya ibn Abbas, ina mamakin ka ya kai dan Abbas. Atara an-nasa yaftaqiruna ilayka wa fihim ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam man fihim. Kai yanzu kana ganin an mutane za su buƙaci wani ilimin ka, alhali ga manya manyan sahabbai, waye zai kula da wani karatun ka? Ni ba inda zani, kai je ga. Abdullahi dan Abbas ya ce sai na bashi, sai na shiga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace hadisi zai zo min cewa wane ya ce manzon Allah ya ce. Yace sai in tafi ƙofar gidansa, sai in shimfiɗa mayafina, sai in kishin gida. Yace iska tana busa ni, ba zan ce a tashe shi ba, da zan faɗa za a taso shi, dan ni din babana wan baban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Ahlul Baiti ne, amma ba zan ce a taso shi ba. Yace idan ya fito sai in tambaye shi kan wannan hadisi, sai ya karantar da ni. Yace haka na dinga bi, ya ce sai Allah ya raya ni, sai mutane suka kewaye ni suna karatu a gurina. Sai wannan mutumin Madina da nace zo mu je mu nemi karatu ya kiya. Yace idan ya ganni sai ya ce hazal fata aqala minni, wancan matashin ya fi ni hankali, ya fi ni wayo, ma'ana yanzu yana takeici. To a shahid a nan irin yadda Abdullahi dan Abbas hanyar da ya wajen neman ilimin, yana ahlul baitin nabi, mun sai yadda sahabbai suke girmama iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Zaid bin Sabit idan ya zo zai hau abin hawa ko zai sauka, sai Abdullahi dan Abbas ya maje ya je ya kama masa dabbar ya riƙe masa, kamar yanzu ka buɗe mutum mota. Sai Zaid bin Sabit ya ce yaya kake mun haka alhali kai Ahlul Baiti ne? Sai ce haka za umirna an naf'ala bi ulama'ina, Haka aka ce mi wa malamanmu. Yana masa hidima. Idan Zaid ibn Sabit ya fito ya same shi a ƙofar gida, duk kura ta buɗe shi, sai ce me ya hana ka ce a taso ne? Sai ce a'a, ai bai kamata in tashe ka ba, kana bacci, tunda ni nake da buƙata. Haka sahabbai suka wajen neman ilimi, sai Allah ya ba su ilimi. Idan muka koma Sahihul Bukhari, Kitabul Ilmi, yayi babi da yake nuna babin da yake nuna tafiya dan neman ilimi. Sai ya kawo a kissar Jabir ibn Abdullah, amma ya kawo ta mu'allaka. Yace wa rahala Jabir ibn Abdullah masirata shahrin li hadithin. Jabir ibn Abdullah al-Ansari sahabi ne na manzon Allah, yayi tafiyar wata guda dan hadisi ƙwaya ɗaya. In ka karanta kissar da ya tashi hadisin, ya taba jin hadisin amma ya manta. Sai ya tuna ai shi da sahabi wanda suka ji hadisin, kuma sahabin yana gari kaza. Sai ya hau dabba sai kama hanya, sai da ya wata. Yana zuwa ƙofar gidan sahabin da ya sallama, bai ma sauka daga dabba ba. Sai ya ce masa abin da ya kana hadisi kaza da kaza shi nake so ka karantar da ni shi. Sai ya karantar da shi hadisin, sai ya kada dabba sai koma, saboda hadisi ƙwaya ɗaya. Amma ni yanzu da yawan daga cikin ba zai iya tafiya daga nan ba ci ya karatu ba, ba zai je Rijiyar Lemo masallacin Kandari ya ɗau darasi ana yi ba, ba zai je gadon ya karatu ba, ba zai je a'a shi in ba yi a unguwarsu shi kenan shi ba zai je ba. Amma ga sahabi yana tafiyar wata guda. A cikin Bukhari har wayo Kitabul Ilmi, ƙarƙashin wannan babin ya ka Uqba, in ban manta sunan sahabin ba, ko Abdullahi bin Uqba ko Uqba ibn Amir. Yana zaune a Makka cikin gida, sai wata mata ta shigo, sai ta ce masa matarka da kai na shayar da ku nono ɗaya. Kun ga musulunci ba aure tsakaninsu. Abdullahi bin Uqba abin ya dore mai kai, ya zai yi? Sai ya hau dabba sai Madina. Ka duba tafiyar da ya share daga Makka zuwa Madina. Ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullah, wance tare ya cewa da ni da matata ta shayar da mu, ya za kenan? Maza Allah ce kaifa wa qad qila. To yaya za a yi tunda ta riga ta ambata? Mahallin shahid, ka duba kilomita 400 da wani abu ya share tsakanin Makka da Madina. Ka kaddara yanzu daga nan zuwa Abuja. Ya taka ya tafi a irin wancan yanayi. Yanzu in aka ce ka tafi Abuja, kana da hanyar da za ka kama kai tafi. Ba mun ga masu tattaki ba dan yan siyasa. Kaga hanya ce za su tafi dodar. A wancan lokacin babu hanya dodar, wani gurin dutse ne, wani gurin sai ka hau tudu, wani gurin sai ka gangara. A haka ya cinye wannan kilometers din, ya je gurin wannan sahabin, a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya tambaye masala guda. Wannan misalai ne da yawa na irin yadda magabatan mu suka yi neman ilimi. Imamu Ahmad ibn Hanbal, in muka baro ɓangaren sahabbai muka da Imamu Ahmad, shi ba sahabi ba ne, bal ba ma tabi'i ba ne. Imamu Ahmad an haife shekara ta 160 da wani abu. Cikin karni na biyu yake, can tsakiyar karni na biyu aka haife shi. Su Imam Malik duk suna gaban shi. Imam Malik ba tabi'i ba ne. Imam Ahmad shekara 40 yayi yana rubuta littafin sa Al-Musnad. Shekara 40. Ka duba yanzu duk wannan tsarin karatun da ake faɗa, ka yi firamare shekara 6, ka yi sakandare shekara 6, ka tafi jami'a kai shekara 4. In ka haɗa nawa? 12 ga 4, shekara 20 ka yi digiri. To shekara 40 yayi yana rubuta littafin. Kafin ya rubuta littafin ya je Hijaz, an ce Hijaz, Makka, Madina da garuruwan da suke gefen nan. Ya je Sham, in an ce Sham a wancan lokaci ya haɗa da Syria ta yanzu da Urdun, duk biladin Sham ake cewa, da wani yanki na Palestine, duk biladin Sham ake cewa wancan lokacin. To ya zaga nan, ya je Sana'a, Yaman, duk ya shiga waɗannan garuruwa, sannan ya zo ya fara tattara littafin sai ya rubuta shi. Idan mun daɗa duba, akwai Mu'ammal ibn Isma'il, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Wata rana yana zaune, sai wani mutum ya gaya mai hadisai akan falalar sura sura ta Alqur'ani. Suratu kaza ga falalarta, sura kaza ga falalarta, sura kowace sura ga hadisin falalarta. Shi malaman hadisi ne Mu'ammal. Sai ce kai zo, waye gaya maka wannan? Wannan hadisan yadda ya zo kan kowace sura, waye gaya maka? Sai ce wani tsoho ne a Wasit. Wasit gari ne yanzu yana cikin Syria. Sai ya tashi ya tafi Wasit din. Yaje can gurin mutumin da aka mai ce hadisi wane, hadisi kaza wane ya ce kai ka karantar da shi, kai ina ka samo shi? Sai ce wallahi wani ne a Basra ya karantar da ni shi. Sai ya hau abin hawa, dokinsa ko dabba shi, sai ta Basra. Yaje ya samu wannan mutumin da aka ce hadisi kaza.
Na falalar sura sura alqur'ani, kowace sura ga falalata, an ce kai karantar da shi, kai waye karantar da kai? Sai ce wani mutum ne Abadan, sunan wani gari. Sai ya wuce garin Abadan. Yana zuwa garin sai ya samu mutum ya ce hadisi kaza an ce kai karantar da shi. Sai ce eh, sai ya kama shi. Sai ya shiga da shi wani gida. Sai ga irin mutane ne haka masu gudun duniya da a gurin a zazzaune. Sai ya nuna wani ya ce kaga wanda ya karantar da ni hadisi. Sai ce kai waye karantar da kai hadisin? Sai ce wallahi mu dai mun ga mutane suna sakaci da alqur'ani ne, sai muka dan kirkiro musu waɗannan hadisan dan mu ja hankalin zuwa ga alqur'ani. Sai ce to shikenan, tunda mun gano ga asalin shi, sai ya watsa. Tun daga rana idan an zo ana karanta hadisin sai ya faɗi ce wannan hadisi bai da asali. A shahid, ka duba tafiyar garuruwan da ya je kafin ya gano hadisi ba ɗaya. Imam al-Iraqi ya ce akalla yayi tafiyar wata 3. Wata 3 saboda hadisi ƙwaya ɗaya. To kaga a nan zaka gane cewa ashe mu yanzu yadda muke ilimi da sauranmu, yanzu akwai littattafai ba kamar da ba. Irin su Imam Ibn Kasir makancewa suka yi wajen karatu, saboda ba haske da daddare sosai, an kunna a ci balbal da ita ake aiki tana walwalwal haka ido, ga kuma wannan aka makance. Irin su Imam Tirmidhi duk makancewa suka yi. In ka duba tarjamar Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, babban malamin tafsiri wanda ya rasu shekara ta 1393, yayi shekaru da rasuwa. In ka karanta tarjamar shi yana ba da kissan shi, ya ce ya taba zuwa ya ɗauko karatu gurin malamin sa. Da ya zo sai ya ga karatun bai gane ba. Yace sai ya zo ya kunna fitila bayan an yi sallar isha, ya ɗauko karatun yana karanta, ya bi ya dawo, ya bi ya dawo. Yace ban fahimci karatun ba sai lokacin da aka yi kiran sallah asuba. Kwana yana bitar abin. In ka karanta tarjumar Imam Muslim, wanda zaka ji an ce rawahu Muslim, suna faɗa dalilin rasuwar shi hadisi ne ji an faɗa. Sai ya ji bai san hadisin bai, yana mamaki ya aka yi wannan hadisi kaza. Sai da ya da gida sai ya ce a kunna mai fitila, a kunna mai, a ka dabino aka ajiye, yana cin dabinan yana bincike, yana cin dabinan yana duba, yana dubawa, bai sani ba har ya ci dabinan da ya mai yawa har ya mai illa, shine sababin mutuwar shi. Misalai suna nan da yadda magabata suka ba ilimi lokaci. Domin yanzu ka duba ga hasken fitila, ga littattafan kullum ana buga ɗaruruwa, sannan kuma ga hanyoyin ilimin suna ta ƙara yawa, amma ilimin namu baya yake na addini. Yanzu da yawan mu da ake kallon mu malamai, da yawan mu idan da za a ɗauko mizani na malanta a ɗora mu, to kwata-kwata za a ga ba mu kai ko da 20 ba za mu kai ba cikin 100. Ko da 20 cikin 100 ba za mu kai ba. Nawa ne a cikin mu yanzu wanda yake karantarwa, yake ilmantarwa? Ba ma yana magana sauran mutane ba, ina magana ɗaliban ilimi wanda suke karantarwa da ilmantarwa. Nawa ne yanzu yake da Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah a gidan shi? Idan kuma yana da su, nawa ne cikin mu ya karance wannan littafin? Wanda waɗannan littafai guda shida da na faɗa, littafan hadisi ne kaɗai, a ɓangaren hadisi ne, matanin hadisi, ba sharhi ba ne. Za ka iya karanta hadisin ba gane ba, kana buƙatar sharhi. Fathul Bari, Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari yana da sharhi aƙalla sun kai guda 70. Nawa ka mallaka? Sannan ka mallaka ka karance? To wanda yanzu bai karance Bukhari ba, bai karance Muslim ba, bai karance Abu Dawud, bai karance Ibn Majah ba, bai karance Tirmidhi ba, yaushe zai dinga hada kansa da irin su Ibn Hajar? Ibn Hajar inda idan ka bi tarjumar sa akwai rana guda da ya sauke Ibn Majah. Duk inda ya ji wani malami ko a aikin haji ko yayi tafiya, sai ya ji wani malami an ce yana da riwayar wani daga cikin littafin kutubus sita, sai ya je ya karance littafin a gurin shi. Da haka ya sauke shi bila adadi. Ka ɗauko irin su Ibn Taymiyyah, wanda yanzu suke ganin shi kamar shine karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Wallahi summa tallahi, har yau akwai littafan da Ibn Taymiyyah, littafan Ibn Taymiyyah da muna karantawa mu ba ma ganewa. Sai mun je gurin malamai mun ce meye wannan, mu gane ma me yake nufi kafin ma mu mai tunanin me ka gane ibarar. Ba wai dan larabcin a sassakarbe yake ba, saboda ya shiga wasu istilahan na ilimi da kai baka da su. Ko yau ɗin nan karatun da muka yi na al-istiqama, muna yin karatu duk wata a gurin Dr. Muhammad Sani. Mukan haɗu du'at masu da'awa daga Katsina, daga Gombe, daga ina ne, haka muka haɗu duk wata.
A rana muka yi karatu tun daga 10 har zuwa la'asar. Cikin abin da muke karanta akwai littafin Ibn Taymiyyah al-Istiqama. Wani sa'in idan muka zo zaka sami mun fi mutum 50 cikin mu mai ƙaramin martaba ta karatu mai digiri, amma akwai wanda yake da digiri 3, akwai hafizan alqur'ani, akwai kaza. Amma karanta wata magana ta Ibn Taymiyyah sai kowa ya shiru, kowa zai yi shiru, ba wanda ya gane. Ibn Taymiyyah da Musnad na Imam Ahmad hadisi sama da 20,000 akan sa yake. Ibn Taymiyyah yana rubutu baya duba littafi, baya duba. Idan ya zo zai rubuta, zai yi talifi, kure in ya dangwalo tawada ya dora alƙalami, in ka ga ya daga alƙalamin tawada ce ta kare zai kara dangwala. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce yana rubuta abin da in masu kwafa suka zo sukan yi sati suna kwafa, shi a dare ɗaya yake rubuta shi, saboda kurin jan alƙalami yake, ba kowa yake iya karanta rubutun shi ba. Shi yasa ya bawa al'umma irin wannan ilimin. Amma duk da haka wata ran yakan ce idan ilimi, idan abu ya tushe mai ya kasa fahimta, sai ya koma zuwa ga Allah, yi sujjada, yi sallah, yana ya Allah wanda ya fahimtar da Annabi Ibrahim fahimtar da ni, ya Allah wanda ya sanar da Annabi Suleiman sanar da ni, istighfari da tuba, sai Allah ya mai buɗe sai ya gane. Yanzu haka muke karatu. Kaga kenan yana da kyau wannan. Ina ma magana ga ɗaliban ilimi mu, kar ka tafi zuwa ga sauran mutane da suke saurare. To kuma in ka dawo kan masu sauraron, ka koma cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda duk ruwayoyi suka zo sahabban manzon Allah in suna gaban manzon Allah ka anna ala urusihim at-tayr, kai ka ce tsuntsu ne akan kowa daga cikin su, idan yayi haka tsuntsu zai tashi saboda nutsuwa. In ana karatu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda nutsuwa ba wanda zai motsa in manzon Allah yana faɗar hadisi, saboda a kiyaye abin da ya faɗa. Amma mu zaka tarar da mu a lokacin da ake karatun, wani waye shi yake buɗa, wani kaza yake, wani kaza, wani Facebook yake leka, wani yana WhatsApp, wani yana Tugo, wani yana kaza. Haka muke yi, muke wa karatun. Wani kuma in ka gan shi gurin karatu bai da abin da zai, amma da ya samu abin da zai ya daina zuwa karatun. Sai za ka zama ɗalibin ilimi? To ba haka magabatan mu suka ɗauki ilimi ba, ba kuma haka suke wa ilimi ba. Ilimi sai ka dage, sai ka cije, sannan dole sai ka je gurin malami. Duk wanda bai da malami a ilimin addini to kan ma kai karatu a gurinsa. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa ba ma ƙirga ilimin wanda bai da malami a matsayin ilimi, duk iliminsa. Man kana shaykhuhu kitabuhu ghalaba khatuhu sawabahu. Duk wanda littafi ne malaminsa, kullum shi kaɗai zai karatu, to sai ka tarar yana da kwaba fiye da abin da yake na daidai. Ɗaiɗaikun mutane ne suke yin zarra ya zama na sun yi fice ba tare da suna da malamai ba. Su ma za ka samu koya suna da malaman ɗaya, biyu, uku, bai wa a ce ba su da malamai gaba ɗaya, amma alfahari ne a gurin magabata ya zama kana da malamai da yawa. Irin su Imamu Tabarani suna da malamai sama da 2000 wanda aka lissafa malaman su ne da sun yi riwaya a gurin su. Ka ɗauki Sahih Bukhari ka ga malaman Bukhari, duk wanda ya ce haddasana fulan malamin shi ne, zuwa ya tsuguna ya karatu a gurin shi, ya samu riwaya a gurin shi. To dole sai ka je gurin malami. Muku yanzu in ka fara zuwa gurin malamin sai ka daina. In ka samu malam ma sai ga mutum ya yanki ya daina. Sannan kuma ka'ida ce malamai na cewa man rama ilma jumlatan zaba anhu jumlatan. Duk wanda ya ce lokaci guda zai ilimi, to kuma lokaci guda zai rasa ilimin. Dole sai ka fara da ƙasa ƙasa har ka je sama, har kai sama. Shi yasa da Allah ya ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab. Abdullahi dan Abbas yake cewa ar-rabbani shine malamin da yake fara koyar da ƙananan ilimi kafin manya. Amma akwai lokacin da aka yi, ina ji su Malam Hassan da su malam za su tana lokacin, idan mutum ya je wa'azi, wani malami ya hau minbari ya wa'azi ya burge shi ya faɗi sunan littafi, sai ka ga ya je ya siyo littafin. Sai ya zo washe gari gurin malami ya ce karantar da ni wannan, saboda shi yana tunanin lokaci guda shi ma yake so ya zama kamar wancan. Duk a lokacin ne kowa sai Fathul Majid, saboda yadda ake ambatan Fathul Majid, Fathul Majid. To ilimi ba haka yake ba. Kafin wannan malami ya ambaci Fathul Majid sai da ya bi matakai. Da haka dole ne in kana son karatu sai ka bi matakai. Haka magabata suka dinga tafiyar da harkar karatunsu. Shi yasa duk tarjaman magabaci zaka ji ce ya haddace Qur'ani yana shekara 7, shekara 10, shekara 15. Sukan fara da Alqur'ani, sannan sai a tafi da zaman ilimi, kuma ana yi mataki mataki har akai zuwa inda za a je.
Tsarin wannan karatu da muke gani na zamani, firamare, sakandare, daga firamare a karanta, duk a gurin magabata a koyo shi. Duk magabata ne suke da wannan tsari din, daga littafi kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza. To wannan misalai suna nan da yawa. To haka wajen aiki da ilimin. Idan muka koma Sahihul Bukhari, akwai hadisi na ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. Yake cewa lokacin da Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba za ku samu aljanna ba, ba za ku samu albirru ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Yace mu sahabbai sai muka dinga yin dako muna ciyarwa. Sai mutum ya je ya dako a kasuwa, ba wai dan ya tara kuɗin ba, ya samu kuɗin kuma ya je ya bayar saboda Allah. Aiki da ilimi kenan. Abdurrahman As-Sulami, ɗaya daga cikin tabi'ai, yana cewa waɗanda suka karantar da mu Alƙur'ani kamar Usman Ibn Affan da makamantinsu da Abdullahi dan Mas'ud, ya ce sun kasance ba sa koya mana aya 10 sai sun koya mana ita tare da aiki da ita. In suka koya musu aya 10 daga Alƙur'ani, to ba za su ƙara musu ba sai sun je sun yi aiki da abin da ayoyin suka ce. Sai ce fata'allamna al-ilma wal amala ma'an. Sai muka koyi ilimi da aiki da shi tare. Amma yanzu zaga tsarin karatun ba haka ba ne. Shi yasa sai aka zo wani zamani daga mutum mahaddacin Alqur'ani amma bai san me Alqur'ani yake ce ba. Sai ga mahaddacin Alqur'ani a gidan mata, mahaddacin Alqur'ani yana shan giya, mahaddacin Qur'ani, saboda mai lokacin da aka tashi karantar da shi ba haɗa masa da fahimtar me Alqur'anin ba da yadda yake. To tsarin ilimi na magabata, ana karantar da mutum kuma ana ɗora masa ya fahimci me yake karantarwa, sannan da yin aiki da abin da yake. Suna cewa komai yana da zakka, zakkar ilimi shine karantar da shi da aiki da shi. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, lokacin da aka kama shi da farko akan kadiyar khalqul Qur'an, cewa Qur'ani halitta ne, ya sha wahala matuƙa. In ana dukan shi har suma yake. Daga baya da aka sake shi, sai labari ya ƙara yaɗuwa cewa za fa a ƙara kama shi. Sai ya ɓoye. Kwana 3 ba a ganin shi, ya ɓoye. Da ya fito sai ake cewa kai da kai juriya a baya, ya yanzu za ka ɓoye ka ba da mu? Sai ya ce na yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ya hijira sai da kwana 3 cikin kogo. Ga aiki da ilimi. Ma'ana hatta a wajen abin da ya shafi ba harkar ibada ba, suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik, mun karanta cikin Shama'il, hadisi yana Bukhari, yana Tirmidhi. Da ya zo suna cin abinci da manzon Allah, sai ga manzon Allah yana bin kabewa. Yace ni ma tun daga ranar sai na ji ina kaunata tun da na ga manzon Allah yana so. Wata rana, hadisin yana Bukhari, manzon Allah ya fito zai da zobe a hannunsa na ƙarfi a riwaya. Sahabbai na gani sai kowa ya nemo ya sa. Manzon Allah sai ya cire yar, sai kowa ya cire yar. Ba kurin tambaya. An zo ana sallah, manzo Allah yana sanye da takalmansa. Sai mala'ika ya gaya masa cewa da najasa a ciki, sai manzo Allah ya cire aje gefe. Sahabbai duk suna bai, kowa sai ya cire aje gefe. Sai aka gama sallah, manzo Allah ce ma balukum alqaitum ni'alakum, ya ku cire takalman ku? Suka ce mun ga ka cire ya Rasulullah. Koyi da manzon Allah ba tare da tunanin me yasa ba. To aiki da ilimi. To wannan kuma yana cikin ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin mu a yau. Dan abin da muke karantawa kuma ba mu aiki da shi. Sai ga mutum yana zuwa makaranta yana jin karatuka, amma in ka ji halayen sai ka ji kare ba zai ci ba. To wannan kuma kuskure ne babba. Ana son ka zama Ahlus sunna a aqida, Ahlus sunna a ahkam wajen ayyuka ibada, ka zama Ahlus sunna a halaye da ɗabi'u, Ahlus sunna ilman wa amalan wa aqidatan wa ahkaman wa sulukan, duka zama Ahlus sunna a kowane ɓangare. Amma in sunnar ka ta zama ta aqida ce, amma a suluk ba ka da halaye na gargalu, akwai na kasu a tare da kai. In ya zama ga aqida, a wajen ibada yadda ga dama kake, kaga mutum yana sallah yana kalle kalle, kaga mutum baya kyautata iyayen shi, baya kaza baya kaza, akwai saura a ciki. Dole cikakken Ahlus sunna shine wanda yake koyi da manzon Allah cikin duk abin da zai iya. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu. To wannan babi yana nan da dama. Mu ɗauki wani babin wajen ciyarwa fi sabilillah, nan ma akwai darussa a rayuwar magabata.
Sayyidina Abubakar Siddiq sahabbai ya saya waɗanda suke bayi ana wanda su yi yanta suka zama mutane irin su Bilal, irin su Zinnira, irin su Amir ibn Fuhaira. Waɗannan duk sayyidina Abubakar ne da kuɗin sa ya ɗauka ya yanta su fi sabilillah, kuma baya buƙatar komai. Shine mutumin da a sahabbai kam duk abin da ya mallaka nashi na annabi ne. Ko me ya mallaka, shi yasa Allah ya yabe shi ai. Allah ya yabe shi. Allah ya ce wa sayujannabu hal atqa, sai ce allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake ba da dukiyarsa yana neman tsarkaka a gurin Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wani wanda yake bin shi wata ni'ima. Ma'ana in ya ba mutum ba wai dan ya ba shi ba ne, ba wai dan ya mai wani abu ne, illa ibtigha'a wajhi rabbih al'ala, yana yi ne dan neman yardar Ubangiji. Wala sawfa yarda. Wani dan shi ya ce Aliyu ne, Aliyu ne. Malai suka ce zo. Sai jina Aliyu a zamanin da ayoyin nan suka sauka, ai ƙarami ne ma, yaro ne, ina ya ga kuɗin da zai ciyar? Ku da kanku kuka ce manzon Allah ne ya ɗauke shi yake bashi abinci a gida. A gidan manzon Allah ya taso saboda ba mahaifinsa Abu Talib ya'ya sun bai yawa. Manzon Allah ya ɗauki Ali bin Abi Talib yana taimaka masa. To gashi shi kuma a nan Allah yake cewa wa sayujannabu al atqa, sai Allah ce allazi yu'ti malahu. Kaga shi ana maganar mai dukiya ne a nan. To shi Allah kaɗai wannan yabo, shi sa malaman kusan tafsiri kusan ijma'i suka yi kan wannan ayoyi sun sauka kan sayyidina Abubakar Siddiq. Shine mutumin da za a yi hijira ya ba da rayuwarsa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah yayi wata magana, amma ƴan Shi'a ba su bayyance shi ba da masu san rai, sai suka ta zage shi. Yana so ya yi ba muƙarana tsakanin matsayin gudunmawar da Ali bin Abi Talib ya bayar yayin hijiran manzon Allah da gudunmawar da Abubakar Siddiq ya bayar, wace ta bi? Yana muƙarana, sai yake cewa Sayyidina Aliyu manzon Allah ya bar shi a gida, ya ce ya kwanta akan shimfiɗarsa. Shi ko sayyidina Abubakar tare da shi manzon Allah ya fita. Sai yake cewa idan ka duba a nan, shi sayyidina Abubakar yana tare da manzon Allah, kuma manzon Allah neman sa ake a kashe. Shin wanda yake tare da wanda za a kashe ya fi shiga haɗari ko wanda ya zauna gidan wanda za a kashe? Shi wanda yake tare da shi. Yace ka duba, da suka duba ba su ga manzon Allah ba, gidan sayyidina Abubakar suka tafi. Da bin same su suka ce duk wanda ya kawo ɗayan su kowaye daga cikin su yana da raƙuma 100. Suka ce ai Sayyidina Ali yana cikin, sun gan shi, sun tabbatar shi ne. Ce to a lokacin ba shi suke nema ba, ba su da wani faɗa da shi a lokacin, amma suna ganin in suka kashe sayyidina Abubakar ko kuma suka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama sun karya musuluncin gaba ɗaya. To shi zai suka fita tare, sai Allah ya bashi martabar da duk sahabbai ba wannan mai wannan martabar. Saniya sinaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru subula wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Saniya sinaini, waɗannan duk inda zaka je manzo Allah ne da sayyidina Abubakar. Ba wanda ya shiga wannan sai sayyidina Abubakar duk duniya. Idh huma damiri ne na tasniya, su biyu fil ghari suna cikin kogo. Wannan ma'iyya din khassa ce, ma'iyya ce khassatul khassa. Akwai ma'iyya amma. Yanzu nan gaba ɗaya a larabci ya halatta in ce nahnu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, duk muna tare da annabi. Ma'iyya ce amma, muna tare da annabi wajen kaunarsa, muna tare da annabi wajen imani da shi, muna tare da annabi wajen koyi da shi. Kaga ma'iyya ce amma. Yau duk wanda ya faɗe ta a cikin ba za ka ce ƙarya kake ba. Amma akwai ma'iyya khassa, ita ce irin waccan ma'iyya da Allah ya ce izhuma fil ghari. Anan ma'iyya ce khassa, tana ɗauke da nasara da taimako da kuma jiki da jiki. Sannan sai Allah ya ce iz yaqulu li sahibihi. Wannan suhba din a nan suhba ce da'ima sabita, ba suhba bace mu'tarida. Akwai suhba kawance wanda zai zo lokaci dan kankane ya tafi. Yanzu in muna tafiya daga nan za mu Katsina, muka hau mota tare da kai, ban taba ganin ka ba, ka taba gani na ba, sai muka kama hira. Yanzu a larabci kai sahibi na ne. Sai sa da Allah ya ce wasahibu bil jambi, wasu malamai suka fassara da abokin tafiya, wasu suka ce mace. Sannan a larabci Idan muna gari ɗaya, garinmu ɗaya, zan iya cewa kai sahibina ne. In ƙabilanmu ɗaya, zan iya cewa kai sahibina ne. Shi yasa Allah yake cewa kafirai wa ma sahibukum bi majnun. Anan sahibunku manzon Allah ake nufi, amma ai ba addini ya haɗa su ba, gari ne ya haɗa su da zama guri ɗaya. To amma waccan suhuba ɗin suhuba ce da take sabita, ba ta gushewa, sannan addini ne ya haɗa ta. Sabanin wata suhubar da Allah ya ambata, misali da Allah ce wala takun ka sahibil huti. Anan annabi Yunus ake nabi, amma suhuba ce arida, ai bai zauna cikin kifin ya daɗe ba, daga baya kifin ya amayo da shi. Daga lokacin da ya bar kifin ya rabu kuma ya tashi daga sahibul huti. To amma sai jina Abubakar Allah ya bashi wannan. To in ka bi tarihin zaga yadda ya ba da dukiyar saboda addinin Allah, shine wanda ya ɗebo dukiyarsa da ana buƙata ya zube. Ɗauke ran Sayyidina Usman, wanda da ya zo ya bayar, manzon Allah ya ji daɗi, ya ce kai duk abin da za ka yi ba zai cutar da kai ba. Dauke irin su Abdurrahman bin Auf, wannan duk ciyarwa ne kan tabarkin Allah. To amma mu yanzu ka ga ba haka muke ba. Su in ka karanta rayuwar sahabbai magabatan mu, da talakawansu da masu kuɗin su, kowa ƙoƙari yake ga yafi kowa. A yanzu idan ana neman taimako a nan, halayen mu gaba ɗayan mu, har mu da muke kan tebur, duk halayen mu haka yake. Idan na kyalla na ga Alhaji wane, to tunanin da nake yi shi ya kamata ya ba da rabin abin da ake nema. Da haka ni in zan iya ba da ₦1000, sai in ba da 200, 300. Wani sa'in kuma ba Alhaji wani zan gani ba, ai zan ga gawa na gawa na gawa ne. Dan haka ba sai na bayar da yawa, wani ma zai bayar, wani zai bayar. To a aikin addini magabata ba sa wannan. Kowa ya tashi kan kansa ya sani, gani yake kamar shi kadai ne zai yi. Sabanin mu yadda yanzu muna ganin ai yawan muke kallo. Inda yanzu za mu nemi taimako na addini, kowa ya kalli abin da shi ya cancanta ya yi, ba ruwan shi da wani zai yi, to za ga abin da muke tarawa sai ya ninka abin da muke samu. To za ga infaƙin sahabbai su irin wannan suke. Shi yasa munafikai suka rasa yadda za su soke su. Mai shi ya bayar da yawa, sai aka ce riye. Wanda bai da shi ya bayar dan abin da Allah ya bashi, aka ce ai shi ma yayi ne dan ƙarya ba dan gaskiya ba. Yasa Allah ya kushe munafikai, allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum. Ba sa iya bayarwa sai dan abin da suka tara, sai ƙoƙarin su. Fa yaskharuna minhum, sai su musu izgili. Kaga wanda yake nuna maka ashe kowa yake yi. To misalai suna nan a babin infaqi fi sabilillah. In kana bin rayuwar magabatan mu zaka sha mamaki. Abdullahi bin Mubarak malamin hadisi ne babba, sa'an sai Imam Ahmad ne. Yana da kuɗi amma bai taɓa yin zakka ba. Suka ce yaya? Suka ce domin duk lokacin da ya samu kuɗin ciyarwa yake, kafin ma shekara ta zago ya bayar da kuɗin. Yau in yana da miliyan 1, ya ba wancan malami 100,000, gobe ya aika wancan 50,000, ya ji wancan ana bin sa bashi ya bashi, kafin lokaci ta ƙare in ya samu wata haka. To misalai suna nan da dama. In ka ɗauki wajen ‘yan uwantaka, babu wanda suka yi ‘yan uwantaka a cikin al'umma irin musulmi. Karanta hijira daga Makka zuwa Madina. Mutanen Madina komai nasu barwa mutanen Makka suka yi, suka tarayya da su a ciki, kamar yadda hadisi ya zo daga Abu Huraira. Suka yi tarayya da su a ciki, ta kai mutum zai raba da dukiyarsa ya ba da rabi, ya ba ɗan uwansa rabi. Matan shi ya ce tunda yanzu ba mata da yawa, wacce kake so in sakan maka ta yi idda ka aura? Yan uwantaka ta kai kamar yadda malamai suka kai towa, mutum yana kwance yana nishi a gurin jihadi, za a kame ruwa ya ce ba wancan dan uwan na ya bi da buƙata. A je gurin shi ce kai ma ba wancan, a je gurin sa ya ce ba, kafin a zagayo duk sun mutu. Kowa yana ƙoƙarin ya ga ya gabatar da dan uwansa akan kanshi. Yanzu me yasa ba ma irin wannan yan uwantaka? Idan yanzu da za mu tsaya, yanzu kwanan nan muka gama yin layya, zaka tarar da yawa mutane an yi sallar ne amma ba ci naman da ya kai ya kawo ba. Wani bai wuce ya ci iya abin da dama ya saba ci a cikin miyar shi ba. Saboda me? Takaful din da yayi kaɗan. Idan da ni da na yanka, zan dubi mutane 10 in bayar, wancan ma ya ba wancan, wancan ma ya ba, kuma mu daina bayayya. Ma'ana duk wanda ya kada mu bashi, shi ma ya ba wani, wanda ya wanda sai ga abin ya fito ya zama wannan. To amma babu wannan, an waye gari ko dai wanda ya bani in bashi, ko kuma in duba wanda nake so in dan ba sauran kuma in riƙe ni kadai. To zaka tara in kana karanta rayuwar sahabbai ba haka take ba.
Haka rayuwar magabata ba haka take ba wajen yan uwantaka. Ko faɗa suka yi, shiryawa suke. Imamu Shafi'i yana cewa ban taɓa ganin mai hankali irin Yunus ibn Abdul A'la as-Sadafi, ɗalibin Imamu Shafi'i ne. Yace ban taɓa ganin mai hankalin Imamu Shafi'i ba. Yace wata rana mun yi abu ya shiga tsakaninmu da Shafi'i, sai ya ɗan ɗauke ƙafa. Shi ɗalibi ya ɗauke ƙafa ya daina zuwa gurin malamin. Yace sai ga Shafi'i ya zo gidana yana cewa ya Aba Muhammad, ala yastaqimu an nakuna ikhwana wa in lam nattafiq ala mas'ala. Ya kai Abu Muhammad, ba za mu zama yan uwan juna ba ko da mas'ala ɗaya ta raba mu? Ma'ana abubuwa da yawa sun haɗa mu, abu ɗaya ya haɗa mu, sai ba za mu zama yan uwan juna ba. Kaga wannan yan uwantaka ce irin wanda ya kamata mu samu. To shi ma majala ɗin yana da yawa. To kamar yadda na faɗa, majala ɗin abubuwan suna da yawa, kowanne aka ɗauka za a iya faɗaɗawa, wanda duk za ka same shi birjin a cikin magabatanmu. Da haka ina kiran mu da mu koma mu karanta tarihin magabatanmu, tarihi ingantacce. Za mu yi mamaki kuma za mu ga abubuwa da dama wanda ya kamata a mai koyi da shi. Gaba ta ƙarshe wadda akan ta zan tsaya shine jan hankalinmu akan abin da ya faru a gurin aikin hajji a wannan shekara ta 1436, 2015. Dukkanin muna da labarin irin yadda alhazai a wajen hanyar zuwa jifa aka samu turar reniya da turmutsutsu, sama da mutane 700 da wani abu suka rasu. Muna fatan Allah ya karɓe su cikin shahidai. To amma abin da yake da ban mamaki ke tare da hankali, yadda yanzu abin ya juye yake nema ya zama siyasa kuma addini. Kuma da yawa daga cikin mu wanda muke ahalin sunna mun kwayi gari muna yaɗa wannan farfaganda a lokacin da ba mu san cewa bakiya muke wa aiki ba. ‘Yan uwa, duk wanda ya taɓa shiga ƙasar Saudiya aikin haji ko umara, inda ya taɓa zuwa, ko mecece aƙidarsa, ko ɗan ƙalaƙato ne, ka tambaye tsakani da Allah hidimar da ake waɗannan masallatai. Zai gaya maka hidima ce da ta wuce dukkan zaton mai zato. Duk shekara in zaka shekara 20 kana zuwa aikin haji, duk shekara sai kaga canjin wani abu da aka kawo don sauwaƙe wa masu zuwa aikin haji ko umara. Duk shekara sai ka je ka tarar da da ana kaza, yanzu an daina. Wani sa'in tun daga iyawar zagari da ana ake sauka, kila gurin da ake sauke mutanen yayi kaɗan, yanzu ka je ka tarar da an gina babban guri an zuba kujeru, yadda duk yawan ku ba wanda zai tsaya tsaye sai in ya ga dama. Canji ne. Balantana ka je haramai ne, ka je Makka, ka je ko Madina, ka ga yadda duk wani abin da ake tunanin zai sa mai aikin haji ko umara ya samu sauƙin yin ibadar shi, sai an kawo shi a ko ina yake a duniya. Wannan duk wanda zai insafi ya sani. To irin wannan daula da ke kashe irin wannan miliyoyin kuɗin, sai wannan abu ya faru, muƙaddara ma yadda ake faɗa da gangan, shin bata cancanta mai mata uzuri ba? Wa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. In masoyinka yayi laifi guda, sai ka duba ayyukan da yana alkhairi da yawa, sai su shafe wancan. Ko Allah yana mu'amalantar mu da irin wannan, cikin abin da yakan sa mu samu rahmar Allah akwai alhasanatul mahiya. Kyawawan ayyukan da muke suna shafe mummuna. Allah ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at. To ina yau wannan abin da ya faru, wanda duk wanda zai ce ma da gangan aka yi, ƙarya yake. Babu wani alheri, babu wani abin da Saudiya za ta karu da shi in ta kashe alhazai. Babu. Ba wani amfanin da za ta samu in ta kashe yau Alhaji ya zo ta kashe shi, wace riba za ta ci? Yanzu ka kalla masu cewa da gangan aka yi, to me ribar? Ku gaya mana ribar da ta samu. Ta kashe mutanen da suka yi mata, menene abin da suka yi mata wanda ba daidai ba da za a ce ta ci riba ta kashe su? To amma da yake su kullun Shi'a da sunna ba a ga maciji. Kakka taba zaton dan Shi'a zai kaunace ka. Wallahi in dai Shi'ar yake ta gaske, ko kai ka yabe shi, da kai da banza ɗaya kuke. Wannan yana nan a littafansu, tunda mutumin da ya ce Abubakar ba musulmi ba ne, Sayyidina Umar ba musulmi ba ne, Sayyidina Usman ba musulmi ba ne, Nana Aisha ba musulma bace, Hafsa matan manzon Allah ba musulma bace, Talha, Zubair, Duk waɗannan manzo Allah ya musu bishara aljanna, ya ce kafirai ne, arna ne, yana zagin su. Kai yanzu zaka zauna a ƙarshen zamani yanzu zai yabe ka? Ba zai so ka ba. Abu ne mai sauƙi ya zage ka, abu ne mai sauƙi ya ɓata ka, domin ya ɓata waɗanda suka bi ka. Ai duk wanda zai zage mahaifinka, to in ya zage ka ba mamaki. To bare wanda zai zagi waɗancan sada ɗin kaukaba. Shi yasa a duniya in kana neman mutumin da yake mara adalci a ƙarshe, in ka samu dan shi ka gama. Mutumin da ya kafirta waɗannan manyan sahabbai kuma yake cewa mu ana kafirta mu, to kai ne dan an kafirta ka? Kai da ka kafirta waɗanda su ne ƙarshen wannan al'umma, ka ce duk sun yi ridda. To waɗannan mutanen kana zaton yau za su ƙaunaci wasu wanda suke sunna, bare irin daula ta Saudiya wanda ake ganin ta a duniya ita ce jagaba wajen yada sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa abin na faruwa, ai ba wani binciken da aka Iran suka fara duk wannan farfaganda su suka yada ta, su suka fara yada ta. Don wani ya zo ya ce shi yana tafiya an tare hanya, kaddara haka ne, ya san me yasa aka tare hanya? Ta yi kila can aka ga matsala nan aka datse, ko wannan matsala ta zo ta faru. To da haka sai wannan haka. Sannan akwai ƙarerakin da mutane suke ɗauka waɗanda hankali ma ba zai ɗauka ba. A ce wani ɗan sarki ne zai je jifa. Duk wanda ya san tsarin gurin, manyan sarakuna da masu mulki, gurin da suke jifa daban ne, ba wani wanda yake zuwa gurin. Ba sa buƙata a tare hanyar da za su zo gurin ma daban ce. Ba irin garin ba ne na rijiyar lemu titi kwa ɗaya muna ta gosulo, muna gumi, muna shabewa. Hanyar da za zo gurin daban ce. A saman gurin tsarin da aka yi akwai gurin da helicopter zai iya sauka da duk wani bakon da ake so kuma ya ci ban ya tafiya sa ba tare da an sani ba. Yaushe za a buƙaci a karya alhazai hanya? To wanda bai sani ba sai a ruɗe shi a ce hanya aka tare, sai ana yaɗa wani hoton wani mutum cikin mota da kayan gida yana jifa. In ka kalli gurin na daidai, wannan abu ya faru ranar sallah. Ba wani Alhaji da zai jifa da kayan gida ranar sallah, dan sai kayi jifan ya halatta ka cire ihrami. Shi ko wanda ake yada da jallabiyarsa da haraminsa. Kaga wannan tana zaka mai wannan. Sannan wane yarima ne dan sarkin da aka ce an rufe hanya saboda shi, kuma ya zama shi yake tuka motar sa, gashi daga shi sai wani mutum? Hankali ba zai ɗauka ba. Tsohon hoto, farfaganda aka ɗauko ake yadawa. To wannan jan hankalin da nake so mana, wato mas'ala ce ta aqida. Mas'ala ce ta aqida tsakanin Shi'a da Sunna. Da haka in ka je kai ma kana yada cewa da gangan aka kashe su, to ka sani kanka kake burma wuka. Saboda ƙarshe abin da za a ce ai abin da suke so ga sun fitar, sun kai ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya a karɓa aikin hajjin. To ka gaya min, in aka karɓi waye za a baya abin da suke yi? Wace ƙasa ce za a baya abin da yake? Kuma da yake mutane ba sa bibiya abin da yake faruwa, sai wani zo ce ma Karbala an taru mutane dubu a miliyan 20 ba wanda ya kwazari. Ƙarya kake yi. Duk shekara sai babu ya tashi ya kashe waɗannan mutanen. Duk shekara sai babu ya tashi ya kashe mahajjartar Karbala. Duk wanda yake bibiya ya sani. Mu ku a gaya mana aikin haji shekarar da bam ya tashi, duk da yawan mutanen da suke shigowa. Sannan duka ajiye wannan, kuma tarihi tun daga ƙarni na huɗu ko na uku, ka biyo tarihi ka ga tarihin Shi'a da Makka da Madina ya suka ɗauke su. A shekara ta 300 da wani abu cikin ƙarni na huɗu, akwai wani sarkin su da aka yi Malikul Bahrain, wanda Bahrain ba ta yanzu ba, tana can gabashin Saudiya yanzu, yan Shi'a ne a ɓangaren. Akwai wani da aka yi Suleiman ibn Tahir al-Qirmizi, da ya tashi zuwa Makka a shekarar ya zo da mutum sun kai 700. Duk alhazin da yake Ka'aba sai da ya kashe shi. Ya ɗebi gawakin ya zuba rijiyar Zamzam. Suka ɗije Hajarul Aswad, suka ɓallo wannan dutsen inda muke cagurin shan nono, suka ɓallo shi. Ya zo ya hau kan Ka'aba yana ihu yana cewa ana billahi wa billahi ana yakhluqul khalqa wa afnihim ana. Yana cewa ni ne, gani na tsaya, ni ne Allah yana halitta ina kashe su. Ina tsairan ababil da Allah ya ce fa arsala alaihim tsairan ababil, ina tsairan ababil din da Allah yake faɗa? Haka haka ya dinga faɗa. Imam Zahabi cikin Siyar A'lam an-Nubala mujalladi na 15 ya ce a shekarar ba wanda yake wa Arfa, saboda duk a cikin garin Makka an kashe mutum ya kai 30,000. Wannan ka tafi da nisa, 80 wani abu ko 85 ko 87, 80 wani abu.
Kowa ya sa abin da 'yan Shi'a suke a cikin garin Makka. An kama da yawa ma da bamamai da suke zuwa dan tada shi a cikin wannan abin. Saboda su aqidar su Karbala ta fi nan. Kuma wannan assignment ne na ba duk wanda Allah ya kaddara zai je garin ko umara ko aikin haji. Ka tsaya ka kalle su sosai. In kana bisa ido a kansu, duk inda musulmai suke yin nan su kuma nan za su.
Gaskiya ne.
Lokacin da ake kiran sallar isha za mu tafi sallar harami, su kuma lokacin za ga suna barin harami. An gama sallar harami kuna fitowa za ku tafi gida, su kuma lokacin suke tafiya. Ko yau duk inda kuka yi aka so ku suke bi. Kuma har a nan yanzu zan ba ku misali.
Na.
Muna yin azumi tare da su?
A'a.
Muna yin sallah tare da su? Mun yi sallah Alhamis, Laraba suke sallar su. Ramadan sun riga kowa ɗauka, sun riga kowa. Su ka'idar su, in musulmi suka yi nan ka'ida ce ma a maza ba su to ko kuma ku wani guri kan ku yi hanya ɗaya. Shi za ka ce da ɗan Shi'a zai je gari ba kuma malamin Shi'a, shi kuma yana da fatawa, yana da wata fatawa da zai yi, to ya je ya samu malamin sunna ya tambaye shi abin da ya bashi amsa ya kishiyar wannan. Ka kalli alwalanka da kake ba irin ta suke yi ba.
Gaskiya ne.
Ka kalli sallarka da kake ba irin ta suke ba. Ka kalli lokutan sallarka da kake guda biyar. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ka kalli wannan lokutan sallah ga suna su ba haka ba ne. Azhar da asar lokaci ɗaya, magariba da isha lokaci ɗaya. To wannan kadai ya isa ka gane yadda suke. To duk shekara haka ake fama da su gurin aikin haji. Ni ga nauni ba wai jiyo ba ne, na gani.
Duk wanda ya je zai gani.
A duk shekara ranar da ake yin ranar sallah, yawmal hajjil akbar, a ranar sai sun yi zanga-zanga.
Ƙwarai.
Saboda takura su da ake yi yasa ba ta fitowa, ba iya ganewa.
Gaskiya ne.
Kuma abin da zai nuna maka yanzu wasu labarai da rahotanni da suke fitowa su ne sababin kawo abin. Saboda hanyar da ake bi a tafi su kuma suna dawowa ta ita.
Ƙwarai.
To abin da zai nuna maka gaskiyar lamarin, me yasa suka fi yawa a cikin wanda suka mutu?
Shi ne magana.
Kaga alamar suna gurin kenan. Kuma wani mutum ba Misire ya yi rubutu, likita ne shi, ba Misire ne, dan Masar ne. Yace zai aika sako zuwa ga shugaban Saudiya. Yace yana so a yi bincike kan wannan lamarin. Yace dalili kuwa shi ya bi yana neman wani dan uwansa. Yace duk wanda ya je samu a gadon asibiti, mafi yawan wanda suka ji rauni hankalinsu ba a jikinsu. Yace to yana tunani me dalilin da yasa hankalinsu ya gushe. Sannan akwai waɗanda ba a gurin suka mutu ba, wani ya tsira gurin da ran shi amma ya tafi daga ba wani abu zai taso ya shaƙe shi ya mutu. Sannan ya ce gawawwakin in aka je aka kalle su sai ka rasa me sababin mutuwa, lallai akwai wani abu a ciki. Ya ce to shi yana ganin a tsananta bincike, ba mamaki an shigar da wani abin da zai cutar da alhazan su mutu a irin wannan turmutseniyar. Ba mujarradin wannan ba ne kaɗai ya kawo. Har ana magana canza launin kalan mutum, a ce mutum ya mutu ya koma wata kala. Yace in ba wani abu, ya ce shi yana ba da shawara kafin a binne waɗannan mutane a yi ƙoƙari a ɗebi wasu adadi a yi bincike don a gano me ya haddasar da wannan. To waɗannan abubuwa ne da yawa a ƙasa. Shi yasa ni abin da nake kiran ɗan uwa, ba wai ina wanke su 100% ba, duk ɗan adam mai kuskure ne, kuma abu mai sauƙi ne su yi kuskure, sai dai kada mu rufe ido kan alheransu, kada mu rufe ido kan kyautatawarsu, kada mu baiwa makiya dama su samu gaba. Idan da gaske ne Iran tana kishin jinin musulmi, a Siriya me yasa ta tura sojojinta tare da Bashar Assad ake kashe mutane ba ji ba gani? Idan tana kishin jinin musulmi, me yasa Hezbollah suka tura sojojin Siriya ake kashe mutane ba ji ba gani? Ba ji ba gani. Idan tana kishin jinin musulmi, me yasa bata kai ƙara ba akan masallacin Qudus? Abubuwa ga sunan da dama wanda in kishin ta na musulunci ne ya kamata ya fito. Ba a gurin da mutanen da wanda suka mutu ma murna za a yi mai ya mutu a irin wannan matsayi. Dan manzon Allah ya ce duk wanda ya mutu yana aikin hajji ranar alkiyama zai tashi yana talbiya labbaika Allahumma labbaika. Da haka damuwar ta rashin da aka yi ne, amma ba wai dan sun yi mutuwa ta kaskanci ba. Duk wanda ya mutu na mutuwa ce ta izza.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwa da dama a ƙasa. Da haka mun da ba zai faɗa alkhairi bai shiru. Ko ba za ka iya cewa san barka ba, kame bakinka. Amma farfagandar da muke ganin makiya na ta yaɗawa, ai an kashe su da ganga, ai an yi kaza, su gaba ɗaya sakamakon da ake so A ce yau shikenan aikin hajji ya fita daga hannun ƙasar Saudiya, to a hannun wa za sa? Daga nan an shiga wani hali. A duk duniya mu musulmai ba mu da gurin da ya rage mana muke zuwa mu samu aminci da nutsuwa irin haramai, irin Makka da Madina. Allah ya kiyaye ƙasar. Duk wannan fitintinin da ake yi ba su yawaita a can ba. To yanzu idan aka birkita ƙasar, sai a waye gari shekara ma ta zuba da zai iya zuwa aikin hajjin. Shine burinsu. Tarihi yana nan, inda mutum zai karanta zai ga abubuwan ban mamaki, har na kwana-kwanan nan ma, ba wai wanda ya tafi da dama ba. Da haka ina kira da mu daina bin farfaganda, kame bakinmu, mu faɗa alheri. Kuma waɗannan mutane da Allah ya danƙa musu hukuncin kula da wannan ƙasa, yi musu addu'a yi wa addinin ka ne. In ka ce Allah ya tsine musu, Allah ya kaskanta su, kanka kake suka. Domin in dai kai musulmi na ƙwarai ne, kana da ruwa da Makka da Madina. To waɗannan wurare kuma a samu mutanen da za su kula da su, su gyara su. Ko share gurin kaɗai ya ishe ka aiki, share gurin. Yawan alhazan nan idan suka baro filin Arfa, kafin a gama zaman Mina an share Arfa tsaf, ba za a koma ga wani abu ba. In aka yi jifa, kafin alhazai su gama barin garin an share tsaf. Ka je haramin Makka ka gani, da azumi da aikin haji, sama da mutum miliyan 2 a lokaci guda, amma ba za ka zo ka tadda kazanta a gurin ba. Wallahi sai ka ce wai aljanu ne suke wannan, mutane ne aka ɗauka. Kuna zama nan kuna yin wasu ‘yan mintuna, za a ce ku tashi a share gurin. Ba hidima ba ce wannan? Bai isa a kalla a yaba ba? To da haka mu kame bakin mu faɗa alkhairi. Mai fatan wanda suka mutu Allah ya karɓi shahadarsu, wanda suka ji rauni mai musu fatan Allah ya ba su lafiya. Kuskuren da yake ciki Allah ya ba da ikon gyarawa. Wanda kuma zai amfani da wannan dan ya raba kan musulmi, ya kuma tada fitina a haramai da sharifai ne, muna roƙon Allah ya mayar mai da kai da su zuwa shi ma Allah ya tada fitina sai tada hankalinsa ta yadda ba zai iya yin wani abu ba. To shine jan hankalin da nake so in mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ma sha Allah la quwwata illa billah. Muna godiya ga malam da ya tunatar da mu. Musamman a yau da muka idar da sallah ta asuba, ko da na biyo wanda duk yake a wannan lokaci na yi bayani makamancin wannan da malam. Wa baraku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Kirista ya faɗan shi'a. Shi Kirista ya yadda sahabban Annabi Isa alaihi salam mutanen kirki. Shi dan shi'a bai yarda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen kirki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine khatimul anbiya. Yanzu ya za a ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya samu sahabbai na gari da sauran annabawa, kuma shi wanda ya fi su dukkan su annabawan mafificin sa ce bai samu ba? Kamar da malam ya magana akan suhuba, abu suhuban nan da yake ita wannan dorariya ce, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Usman ɗin nan hatta a lahira yanzu haka suna nan a cikin wato rauda tare, suna nan fa tare a kwance a kabari, kuma wannan gurin dausayi ne daga aljanna, ko ka ki ko ka so. To Allah Ubangiji ya ainihin wato ƙara tsare mana mutunci wanda da yake aibata su. To Allah Ubangiji ga ka gashi, Allah ta mana magani.